Mataki na farko shine mun san yawancinsu suna nan a Maiduguri, an yi musu santa inda za su je su yi zaɓe. Waɗanda suka saura suke can, ita hukumar zaɓe za ta duba ta gani shin wadda suke zaune a can ɗin a wani hali suke zaune, ya za a iya ɗaukan ma'aikatanmu da kayan aikinmu a je a same su a musu rajista a can. In za a iya yi, to za a yi. Don ko yau mun yi taro na jami'an tsaro da hukumar zaɓe na ƙasa, an duba an gani to akwai dai lallai wuraren da gaskiya fa a samu a shiga a yi rajista ɗin haka sai an shirya. Akwai wuraren da a Maiduguri sai da jirgin sama ma za ka je. Ina mai aikin zaɓe zai samu ya je wannan in ba an shirya ba? To amma da yake shekara guda za a ɗauka ana yi. Hukumar zaɓe ana ci gaba ana yin aikin, tana dubawa me ya saura, ina ya yi saura, me ya kamata a yi. To insha Allahu za a yi iya abin da za a iya yi. Madalla.
Kamar waɗanne ƙananan hukumomi ne kaɗan jera mana?
To, kaga dai na farko akwai Abadam, akwai matsala a wajen. Akwai kuma Guzamala, akwai Kala Balge da kuma Marte. Wayannan ƙananan hukumomi huɗu an dawo da wajen yin rajistan mutane saboda su samu wannan katin zaɓen, an dawo da su cikin Maiduguri. Madalla.
Ranka ɗaya, ranka wannan minti ɗaya. Kamar wannan sabunta rajistan zaɓe da za a yi. Shin kowane rumfunan zaɓe ne mutum zai je ya sabunta rajistan shi koko baya ga yanar gizo?
A yanzu a kowace ƙaramar hukuma ofisoshinmu da suke waɗannan ƙananan hukumomin nan ne wurin rajista ɗin. Amma yadda aka saba a aikin hukumar zaɓe, ana ci gaba da yi, ana ƙara kayan ayyuka, ana ƙara ganin ina ne ya kamata za a yi aka ga kamar za a yi cunkoso ko wani abu hakan, ana ƙara kai ma'aikata da kayan aiki. Haka tsarin yake.